أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Wannan fa'idar, yan uwa, duk wanda yake fama da matsala ta sanyin mara ko sanyin mata ko jan sanyi ko baƙin sanyi, duk tsananin sanyi wanda kake da shi, mai tsaga gaba, mai fitar da farin ruwa, mai fitar da ƙuraje, mai ɗauke sha'awa, mai ƙanƙantar da gaba, mai jawo ɗaukewar sha'awa, mai jawo tsinkewar mani ko rashin haihuwa ɓangaren mace ko namiji. In Allah yadda aka yi wannan magani, bi iznillahi ta'ala za a rabu da duk wata matsala ta sanyi ɓangaren mace ko namiji. Abubuwan da ake buƙata abubuwa ne guda huɗu. Abu na farko shine za a samo tazargade. Abu na biyu za a samo kanumfari. Abu na uku za a samo lemon tsami. Abu na huɗu shine za a samo ɗanyar citta. Yanda ake haɗa waɗannan abubuwa shine, da farko za a samo garin tazargade babban cokali guda ɗaya, za a samo kanumfari babban cokali guda ɗaya, za a samo lemon tsami manya guda biyu, sannan za a samo citta ɗanya manya guda uku. Yanda za a haɗa shine, cittar za a kankare ɓawonta sai a yanka ta ƙanana haka, lemon tsami a yayyanka shi, sannan tazargade da kanumfari a haɗa su gaba ɗaya a cikin tukunya, sannan a kawo ruwa kwatankwacin kofi madaidaici guda shida za a zuba a ciki sai a tafasa. A tabbatar ya tafasu sosai, mutum zai iya sa sukari kamar cokali 2 a ciki, za a tafasa gaba ɗaya, amma a haɗa da sukarin wajen tafasawa. Bayan ya tafasa sosai a sauke sai a tace, ka zuba a wani filas ko a wata roba mai kyau, a riƙa tsiyayan wannan kofi da aka yi amfani da shi ɗaya da safe, ɗaya da daddare, haka washe gari. Idan kana da iyali ku yi tare da su, ta sha ɗaya da safe, ta sha ɗaya da safe, ka sha ɗaya da dare, ta sha ɗaya da dare. Haka za a riƙa yi. In wannan haɗi ya ƙare a sake dafa wani har sai an kai tsawon sati 3. Sannan wannan abubuwa da aka tafasa da farko, in aka yi dahuwa ɗaya da su kar a zubar, a ajiye. Sai an yi dahuwa da su kamar guda uku sai a zubar da su a nemi wani. Amma yanda na gaya muku, insha Allah duk tsananin sanyi na mara in aka yi amfani da wannan ana rabuwa da shi bi iznillahi ta'ala. Sannan akwai maganin sanyi sadidan da muke ba da haɗaɗɗe ta ɓangaren mu. Idan mutum yana buƙata zai iya kiran mu ta nambar waya ko ya turo mana saƙo ta WhatsApp ko kuma ya ajiye mana buƙatarsa ta akwatin ajiye saƙonni. Sannan yan uwa, in ana jin daɗin shirye-shiryen mu a wannan tasha, ga waɗanda ba su yi subscribe ba su yi ƙoƙari su danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko shawara ko gyara zai iya tura mana ta WhatsApp ko ya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Sannan kar a manta a riƙa tura group na yan uwa da abokan arziki domin a amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.